Hanyoyi guda biyu zuwa uku da mace za ta raina ka, kafin ta fara raina ka za ta gwada ka tukunna kafin ta fara raina ka. Ka san ita mace duk abin da take yi sai ta gwada ka, in ta ci nasara za ta ci gaba da wannan abun. Mata suna da wayo. Misali, kawai za ka ga mace ta fara yi maka magana da tsawa, ta fara yi maka magana ba tsoro. Da idan tana yi maka magana, da tana maka magana tana jin magananka, tana girmama ka, tana respecting naka. Kwatsam kawai lokaci ɗaya sai ka ga kawai ta daina maka magana da girmamawa, ta fara maka tsawa. To akwai dalili. Ta fara raina ka saboda me? Na sha gaya muku wani abu, ita mace da zaran wani ya fara shiga rayuwanta, wani ya fara mata magana yana son ta, to za ka fara ganin canji daga gunta. Za ka fara ganin raini da rashin girmamawa daga gunta. To na farko shine za ta fara yi maka wannan abun ta gwada ka ta gane cewa shin wannan abun da take maka nan za ka jimre shi, za ka yarda da shi? In ka yarda da shi, kana tsoron rabuwa da ita, kana son ta sosai, saboda kai za ka iya karɓan komai saboda son da kake mata, ko da za ta wulaƙanta ka, kai za ka iya shan wannan wulaƙancin. To daga nan za ta ci gaba, kuma za ta daina son ka, za ta fara son wani abu. Za ta yi maka duk abin da za ta iya maka, wulaƙanci duniya za ta yi maka, because ita mace duk lokacin da take soyayya da mutane biyu, to ɗaya yana shan wahala, ɗaya kuma tana girmama shi, ɗaya kuma ba ta girmama shi. To wanda ba ta girmama shi nan shi zai sha wahala, zai sha wulaƙanci. You understand? Idan kuma lokacin da ta gwada ka ta fara yi maka wannan abun da ba ta yi maka a da, sai ka ja baya, ka daina kiranta, ka daina chatting ɗinta, duk wani abu ka daina. To daga nan za ka sa ta tunani. Tunanin nan za ta fara tunani, kai, tunda na fara raina wane fa, tunda na daina girmama shi, ya gane ni, ya daina kirana, ya daina chatting ɗina, ya daina zuwa guna. Kai, ashe wane ya san me yake yi, ashe wane yana da daraja, ashe yana ɗaukan kanshi da muhimmanci, ashe yana da aji. To daga nan za ta yi yunƙurin dawowa saboda ta gane cewa kai ba za ka iya tolerating wannan rashin girman ba, rashin ɗa'a da rainin nan ba za ka iya ba. To za ta yi ƙoƙarin dawowa. Lokacin da ta yi ƙoƙarin dawowa, za ka sa dokoki mai ƙarfi, in za ta bi ta bi, in ba za ta bi ba kuma ta wuce. Saboda daga nan ne za ka yi maintaining ɗin soyayyanka lokacin da ta dawo. Daga nan ne za ka yi maintaining soyayyanka lokacin da ta dawo, lokacin da za ka sa mata dokoki mai tsauri. Daga nan in za ta bi, in ba za ta bi ba, Allahu a'lam. You understand? In za ta bi, in ba za ta bi ba, oho mata. Ka gane? Na biyu shine idan za ta ringa saka kishi. You understand? Za ta ringa saka kishi. Misali, za ka zo ka ganta tana magana ko da cousin brother nata, ko wani ɗan baffanta, ko wani ɗan makarantansu, ko wani ai ta ce a'a, abokinta ne kawai, wani ne abokinta ne ya kira ta, ko kuma wani ya zo ya tare ta, kuna tare da ita, wani ya zo yana magana da ita. Ka san raini ne kawai, kana tare da yarinya kuna hira da ita physically, kawai wani ya zo yana magana da ita kuma ta bashi lokaci, ba kai ne ka bata lokaci ba. You understand? Kuma kai ka san cewa yana son ta. To daga nan tana yin, ita mace, bari in gaya maka wani abu, za ta ringa saka kishi. Daga nan tana yi tana kallo ta gane cewa shin ka ji kishi a zuciyanka? You understand? Tana so ta gane kana da kishi. Da zaran ka damu, hankalinka ya tashi, ka kaɗe, to buƙatanta ya biya. Daga nan za ta ringa yin wannan abun, za ta ringa maimaitawa, ba ta daina ba. Saboda ita mace tana so ta zama in control, ta ringa controlling ɗinka da kishi. Duk lokacin da ka yi mata wani abu, kawai sai ka ga ta koma tana magana da wani saboda ka ji haushi. Amma lokacin sai ka jimre, sai ka yi kaman baka san ma me yake ba. Lokacin da ta manta kawai sai ka ɗauki hukunci, ko kuma kai ma ka koma the same thing kana yi mata, kuna tare da ita sai ka yi magana da wata. To za ta gane cewa lallai kai baka tsoron rabuwa da ita, kuma za ta daina wannan abun, kuma in ta daina za ta girmama ka. To haka ake wa mace. Abun da ta yi maka, in ka koma kana yi mata the same thing, you understand, ka ja baya da ita, to za ka ga ta shiga taitayinta kuma za ka ga ta daina in dai tana son ka. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.